Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan waje mai albarka, a wannan taro mai albarka, da mutane masu albarka, masu kima, masu alfarma. Na godiya ga Dr. Adi Yunus da wannan amsa gayyata da ya yi da kuma ya zo ya fa'idantar da mu da waɗannan kalmomi masu tsada, masu albarka. Sannan na wa ɗan uwa babban yayanmu gwani Ali Fahama, na'ibin limamin masallacin Alfurkan, barka da zuwa wannan waje da sanya albarka. Saboda haka ba zan ce wani abu da yawa ba, tunda malam yana nan, an sha da yawa ana jina. Zan barwa insha Allah subhanahu wa ta'ala gwani kuma na'ibin liman ya ce wani abu. Abinda malam ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wato na jima ban ji mahadara wacce ta ɗauke da kalmomi masu tsada, masu kima irinsu ba. So da yawa idan aka yi aure, abin da ake faɗa kullum kawai da an yi, to malam Sani fa sai haƙuri, ke ma fa sai haƙuri, ke ma fa sai haƙuri. Yes, akwai aure a haƙuri a cikin aure, akwai haƙuri a cikin rayuwa gaba ɗaya. Amma malam ya haɗa ma fiƙihunta gaba ɗaya a cikin abu guda ɗaya, shine cewa ka san ibada kake yi. Wannan maganar da amma za mu canja waccan magana da cewa to ka yi haƙuri, ai kawai shi kenan, yanzu babu wani jin daɗi sai haƙuri. Mu mayar da ita da cewa ibada kake tafi yi, kai ma ibada ka je yi. To wallahi da abubuwan mu da yawa sun gyaru. Domin duk mutumin da yake ibada ya san ibada a cikinta akwai wani taklifa, akwai wata mushakka ko yaya take. Mun san azumi yadda yake, mun san sallah yadda take, mun san zakka yadda suke. Duk wani aiki na ibada da Allah madaukakin sarki ya ce ka yi, akwai wani nauyi ko yaya a cikinsa. To saboda haka lalle wannan maganar da malam ya faɗa ta cewa ibada ita ya dace a kowane lokaci ma'aurata su ringa hangowa. Idan ka samu matsala ko yaya, ko aka ɓata ma, ko wani abu ya faru, ka tabbatar da cewa irin abin da za ka iya samu ne a kowace irin ibada ka shiga. Saboda haka sai kai haƙuri da shi ba tare da ma an ce da kai haƙuri ba, domin ka san ibada kake. Haka ita ma idan ta samu wannan, duk irin abin da ta samu su ta ɗauka cewa eh lalle fa wannan zama da take yi ibada take, ita ma sai ta yi haƙuri da ta samu kansa. Saboda haka wannan babbar kalma ce, wallahi na jima ban ji kalma irin mai daɗi irin wannan ba. Ya dace kuma mu kula da ita sosai. Allah saka malam da alkhairi. Sannan a zamantakewa ana zama, Bahaushe na cewa zo mu zauna zo mu saba. Amma a kowane lokaci ke ki ringa nuna duba cewa shi ɗin nan babban mutum ne a wajenki, kuma masoyi ne, kuma mutum ne wanda ya ɗaga alfarmarki, ya ɗaga darajarki. Domin ai ya ga mata sun fi dubu a kan hanya, a cikin 'yan uwansa suna nan sun fi dubu suna nan, amma duk da haka ya tsallake duk kowa ya tafi zuwa wajenki. Ashe ba ƙaramin kimanta ke ba, ba mutunta ƙaramin mutunta ke ba. Saboda idan ya zama akwai wani abu tsakaninki da shi, sai ki ringa tuna irin wannan mutunta ki din da ya da kimanta ki da ke ma, sai ki bi shi, ki yi haƙuri kuma ki masa biyayya. Haka kai ma duk lokacin da ka tuna cewa eh ita fa wannan kaza ce, sai ka tuna fa a ita ma fa ta ma alfarma. Ba kai kaɗai ne fa namiji a duniya ba, akwai maza da yawa. Watakila lokacin da kake zuwa ma wani na zuwa ce da ita da Allah ba na minti 1 ko minti 2 ko, amma duk da haka ta ki kowa ta tafi, ta ce tana son wannan ustazin ko. To kai ma ustazin, kai ma sai ka kula, sai ka girmama ta. Eh, Allah madaukakin sarki na cewa la tansawul fadla bainakum. Saboda ka a ringa duba irin waɗannan abubuwa. In ana duban su a lokacin da ake zamantakewa ta aure, sai a samu wato zaman lafiya, kuma a samu haƙuri da juna ɗin, sannan kuma a gina rayuwar cikin kau da kai da jin daɗi da kuma tunanin gaba. Sannan babban lamari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisin da Nisa'i ya fitar da shi cikin Ishratun Nisa, mafi cikar muminai halaye shine mafi abin cikar muminai imani shine wanda ya fi su kyan halaye ya kuma fi tausasa wa iyalinsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi cikar muminai imani shine wanda ya fi su kyan halaye ya kuma fi tausasa wa iyalinsa. Wannan hadisi ne ingantacce. Saboda kullum ka zama mai tausi, mai tausasawa ga iyalin.
Ni ma in sake samun ƙara wani abu, in sake ƙara karatu. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya musu albarka, Allah ya ba su zama lafiya. Allahumma sub alaihim alkhaira sabba, Allahumma sub alaihim alkhaira sabba, Allahumma sub alaihim alkhaira sabba. Bana saka gabatar da malam ko kuwa? Yawa, to shikenan, to shikenan, bari ba malam, bismillah.
To, Allahumma ja'ali khayra ma yadhunnun wa ghfir ma ya'lamu wa ta'lamu. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A farko gaskiya ina godiya ga shi dan uwa Dr. Ali Yunus Muhammad a bisa gaskiya wannan kalmomi da ya faɗa ya gabatar masu tsarin gaske, kamar yadda dan uwa dakta yake magana. Allah ya saka mata alkhairi. Kuma wannan aure da aka yi, Allah sanya albarka a cikin auren. To kuma wannan ƙalubale ga su ga masu mai masu tahowa. Kuma babban abu da zan ke so in ƙara a nan, lallai a buɗe ƙofar tattaunawa, alhiwar. Kan mu yadda tsakanin iyali shi ango a kulle hanyar tattaunawa, wani yana da haɗarin gaske. Hatta musulunci ya ta'alau a zo ila kan a tattauna a ga yaya hiwar babban lamarin. Da yawa za ka ga ɗan abu a gida ya faru, an ɗau fushi, wallahi ƙarshen aure sai ka ga ya ruguje akan ɗan abun da an zauna ko da matar, yaya, menene ya faru ne? Wani namiji, kakka girman kake girman kai, wance me ya faru, mu zauna. Wane mai mijina da Allah me ya faru, a zauna, na ga kaza ko canji ka gani ko kika gani. To in Allah sai ga an me an samu an warware a cikin ainihin sauƙi. A kuma gaskiya wato taro na matasa ne gaskiya malam yayi magana, wato aure ibada shine babban lamari, ibada nan babban lamari, mu riƙe wannan. Kuma me akhlaq ake nema, ɗabi'a, kamar yadda malam ya faɗa, saboda hadisai da aka malam ya kawo su masu inganci da an faɗa. A ɓangaren matan ne, kai ma mai neman aure ne, idza atakum man tardinahu wa khuluquhu fazawwiju, wa illa takun fasadun mai kabir, wata ruwaya fasadun arid. Za a samu in ba a yi haka ba, an kira su mai masu ƴaƴa mata ɗin. Duk mai addini in ya zo ku baka shi aure. Amma yanzu me ake leƙa? A'a, me gare ka, me ka tara? In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Allah ya gama. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. An gama wannan, Allah ya riga ya gama wannan. In babu ma Allah sai ya wadata. Saboda su maza maza namu akan kala da mata matasan su ma sai leke leke. Shi ba dan Allah, ita ba dan Allah ba, dan ibada ba, a'a, yawwa shi da kuma me jaffatan nan ƙyalƙyal ba hana ba mala ya ka an ka hadisi ya tabbata, shi kaza in ma ko aljana ce ko suke ce ko ba me za a yi masa ba, komai ya ce suke cewa matasa ko komai ya ce la la la, wannan ba mizani ba ne mala. Wallahi ka nemi me, ka nemi ɗabi'a, ka nemi ɗabi'a. Kamar yadda malaka sigatul khabar aka ce yunkahul mar'a, kun san lugar arabiyya, shi annabawa an umarni ba ne ana auren mace lihas dan dangi, ai sarki, yar sarki ce, yan waye, yan waye, yan waye ma, ya kowace ce ma. Ana auren dan me kuɗi ce, dan kyanta, dan addini. Sai alaika, sai ka tafi nan umarni ne alaika, masu lugar arabiyya, alaika babban lamari ne a nan, ba ƙaramin umarni ba ne wannan da wannan umarnin alaika. Wallahi umarni Allah annabi baka, ka nemi mai addini. In ba haka ba za ka yi kuka, ka yi ihu, kyakkyan dan maciji yayi, an samu da yawa ana wayyo wayyo. Saboda mai yan uwa, wato al'umma za mu gina fa, so kake ka bawa ai maka addu'a. Wallahi wallahi, din da kaga dan banza an samu uwar banza. Wala za a samu mutum dan iska ma, dan iska a gari, dan tasha, ayi haƙuri da Allah in na faɗi wannan magana, dan shayi. In aka samu mata ta gari ce, sai mu yanka su gyaru. Amma da ka aure mace ma ɗan banza, wallahi baka kai, an yi asara, kai asara zuriya gaba ɗaya. Din da kaga dan banza to akwai uwar banza ka samu wallahi. Amma ba na wannan ma'ana wannan kaɗan ake samu, kaɗan yake faruwa. Amma za a iya samun mai mutumin banza, amma me ka mace aure mutumin banza, amma ɗan in tana salaha yaya a samu salaha ga ɗan. Wanda mafi yawanci abin da ke faruwa ke yasa kaga musulunci mai an ba da kima, an ba da muhimmanci akan wannan. Kuma malam ya faɗa yake ake ta muna da wato babu tsari. Wannan masallaci a karamar Allah, alhamdulillah, manara ce ta ilimi, a ta ƙoƙari matasa wallahi kullum ba abin da za mu ce a wannan alhairi, ilmantarwa da abubuwa da ake samu. Lalle ya kamata a saka ainihin, musamman za a ce za a aure, ina jira ga masu masallaci a ce an samar da wata daura, wani dan samina za a yi wa matan su masu auren, sawa'un yan mata ne ko zawara, aka buɗe irin waɗannan abubuwan, sawa'un abu dan me mazan ba su ba a san ma alaƙa auren ba tsakanin su, mata ba su ma me za su je su yi ba. Ita kawai mata kullum ana cewa aure aure, sai zancen banza shi kinci da aka gaya mata a gida kawai, ba san ma me auren ba, shi wani wajen bai sani ba. A'a, kawai sha'awan nan shine wallahi da zarar kuma an gama sha'awar to kuma ya kare kuma. Duk abin da yake damun duk wanda ya ga mace yana so, ai wani abu ya gani a gare ta ya sha'awa, wallahi da ya an biya wannan sha'awa to fa abin wannan babu kuma ya rufe. Dan haka ya kamata mai a koya musu Ce ibada ne. Ibadan nan ibada ce, ya kamata a koya musu, ya kamata mu san haka. To kaga za a samu sauƙi a ce irin wannan marakis da masallatai duk ana samun irin wannan abubuwa. Za ga wannan yayi karanci. Kuma malam sun zauna a sunan daga baki ɗayan su mun zo za ka cewar auren masu za a yi sun babu alƙali ba zai yiwu ba. Sai an je, ba wai kowa ke ma ɗaura aure wai limami ko kai liman ne, ni liman ne ɗaura aure, a'a, sai an samu ma'azun. Akwai a unguwa za a ce mutane kaza ko ba haka so ɗaura aure, sai an je kotu an yi rubutu. A kissa akwai wani bawan Allah da ya je Sudan, abokinmu ne, ya ɗaura aure da wani mu na daga cikin da suka yi, aka je aka yi shaida, muka ɗaura aure, muka yi shahada, aka ɗaura auren a jami'a samu da wakili. Wallahi sai aka samu tsaida Najeriya tana ciki, Allah ya sa akalla an samu ciki. Wallahi malamai sai ga ciki yayi soma girma, sai ga mu an kira mu an zo jami'a, to ina da wani da wani mu muka ɗaura, muka je kuka tsaya, to ku za ku ɗauki nauyin komai, duk abin da aka yi cikin nan da haihuwa ku za ku yi, saboda kuka tsaya. Kuma in ta gagara muka da sai sun biyo ku har Najeriya, sai sun zo saboda sun san haƙƙin su. Wallahi haka muka ce duk mun yadda aka yi wannan. Yar bayan an da ma sun haifi an muka je aka ɗaura mata aure ba da daɗewa ko shekara ba a yi ba. Kaga abu yayi me yayi haka ake so. Muna da wannan haƙƙin yanzu ma abin da kace wali zaka daura, wai kai ne waliyin yarinya, ba ruwan kama, ba ka bibiya, ba ka zuwa, kai ne waliyin yaro an ba shi ya ba ka bibiya. Wani irin wace irin al'umma ce ne yau inda mutum ke ko a hanya a ganin zan wuce aka ce malam yi min waltaka, waltaka wasa ce, ai amincewa ce, ai ya kamata ka tsaya, ya kamata ka tsaya akan wannan. To amma ya abubuwan malam sun yawa, sun mana yawa. Za ka ga matan an zo an bari kara zube, ana sakin mata da 'ya'ya da 'ya'ya saka a cikin bala'i da jahim, a karya tarbiyyarsu, a karya komai. Wallahi akan makala naje wata unguwa, ita ce wani bawan Allah ita ce irin masu yan bijilan a can gabashin Kano. Na je unguwa, ice sun kama yara, ƙananan yara, duk yaran ƙananan da shaye-shaye da ƴan har da ƴan mata, kuma an san gidajen su duk irin wannan rashin tarbiyya da sauransu da an ice wallahi iyayen sun bar gidajen, ba mata, ba iyayen su mata a wannan gidajen. Wani irin al'umma ce mu? Wace irin al'umma ce wannan al'umma? Yan uwa, muna buƙatar gaskiya sai mun yi karatun ta su. To matashi, in zaka aure, ka san wa zaka aura. Wallahi mu san wa za mu aura. Nan shine tushen source ɗin rayuwa kenan gaba ɗaya. Wallahi in ta ruguje, ta ruguje kenan. Mala Allah saka da alheri, ina ganin abin da zan faɗa kenan. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ka ba mu ainihin kalma mala muhimmanci fa Allah ya ba da, Allah ba da alqur'ani suratul furqan, rabbana hab lana min azwajina wa qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tun ma kafin ka aure Allah ma ya baka addu'a, wahayi daga sama ya sauka, ka ringa rabbana hab lana min azwajina, Allah ka ba mu daga mai daga ƴaƴayenmu da zuriyarmu qurrata a'yun, sanyin idanu. Amma kai fa dan daba dan take yaya ɗauki ɗanka limamin Maka ne ko limamin Madina ne ko wani babban malami ne a garin nan ko malam ne gashi ko malam ne dakta ga ba daɗi a wannan a zuciyarka, amma kullun ya janyo maka rigima, ana neman kama a wajen yan sanda ko yarka ana wani irin ka yadda da wannan gidan za a yi. Wallahi mu auren nan ibada ne. Sallan ma kalle da wa amur ahlaka bis salati inja Allah wastabir alaiha. Da Allah ya ce umarci za ka yi umarci ahalinka da sallah, sai Allah sai ka yi haƙuri. To haka ma aure akwai haƙuri a ciki. Kuma wa za mu aura? Ka ba kanka amsa. Dan me Qur'ani a banza haka kawai za a zo a ce maka rabbana hab lana min azwajina, ka an karanta wannan kullum an saukar da shi ayatun tutula, Allah ka ba mu zuriya ta gari.